Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku. Har yanzu muna cikin littafin Akan So, wallafar Lubna Sufyan, tare da Niril Oganiya Hasina. Idan har mai sauraro bai manta ba, a jiya mun tsaya ne inda Nur ta faɗa tunani, duk da ga Nawaf a kusa da ita, amma kasancewar yayi wata magana ne yasa ta faɗa tunanin Farhan. A nan muka tsaya, yanzu ko za mu ɗora. Hannun Nawaf ta kamo ta dintse cikin nata. Ba na son kana min irin wannan maganar sam, ba na so. Miƙewa zaune yayi, sumbatar ta yayi a goshi ya miƙe. Zafi nake ji, bari in watsa ruwa. Bin shi tayi da kallo saboda akwai AC a ɗakin, ga fanka, amma ya ce zafi yake ji. Sauke numfashi ta yi har ya shige bedroom ɗin ya bar ta nan falon zaune. Sallama ta ji, da fara'a ta amsa. Maƙociyarsu ce Maimunatu ta ce ta shigo ta zauna, sai dai a tsorace take saboda ta san yadda Nawaf ya tsani Maimunatu, saboda wata rana da ya kama ta tana faɗa ma Nur ɗin cewar ya aka yi ta auri Nawaf, ai ta san 'yan gidansu tuntuni, mahaukaci ne ɗan shaye-shaye, kaca-kaca ya mata ya kore ta. Yanzu ma bata san wani tsautsayin ya shigo da ita ba. Suna gama gaisawa sun zauna jim kawai Nawaf ya fito. Maimunatu ya kalla da ke zaune yana jin wannan duhun da ke rufe mishi kai ya bayyana. Ƙarasowa ya ja hannun Nur ya bedroom da ita, dan ba zai manta wannan ɗin da ya mata ba kan Maimunatu ba. Wani irin mari ya ɗauke ta da shi. Jakar ina ce ke? Ban ce miki bana son ƙara ganin waccan matar a gidana ba? Azabar marin da take ji bai kai ta zuciyarta ba, ga wani tsoro da ya rufe ta. Don girman Allah Nawaf ka yi haƙuri, wallahi. Wani marin ya sake wanke ta da shi, da sai da ta ga wani haske ya gilma mata. Kunnenta ya ɗan daina jin iska sosai. Wani mugun kallo ya watsa mata ya ce, "Just 2 minutes na baki, ki fita ki sallame ta ki dawo, ina jiran ki." Da gudu Nuri ta fice daga ɗakin, tsayawa ta ɗanyi ta goge fuskarta sannan ta ƙarasa. A dake ta ce ma Maimunatu, "Ki tafi don Allah, ki tafi, kar ki ja min matsala." Bata jira amsar ta ba ta juya abinta inda ta bar Nawaf ta same shi a tsaye, idanuwan nan sun sake launi. Gefe ta kai kallonta, wani gwangwani ne a ajiye, sannan ta dawo da hankalinta kan Nawaf, a tsorace ta ce, "Nawaf, me ka sha?" Wani shaƙar iska ya yi, "Ba na son yawan tambaya, ki ƙyale ni, kaina ciwo yake min." Ya faɗa a tsawace yana wani daddafe kanshi. Ja da baya Nuri ta yi don ta san ba cikin hayyacin shi yake ba. Allah kaɗai ya san abin da ya haɗa ma cikin shi. Ficewa ta yi daga ɗakin kamin ya illata ta. Girgiza kai yake, ya kasa ɗauke idanuwan shi daga kan Nana. Ta yaya ya sami ƴa? Ta ina? Neme-neme ya shiga yi cikin akwatin nan da suke binne a kan shi. Possibilities yake nema na cewar Nana ƴar shi ce. Wata dariyar takaici Safiya ta yi tana kallon shi, ta san dole ya yi mamaki. Ka ɗauka za ka iya tsara ma kanka rayuwa ne saboda kai kake da iko da ita ko? Bai damu da yanayin muryarta ba da tambayar da take masa da gayya, ba ita bace a gaban shi. Yarinyar nan ita zuciyar shi ke ta ɗauka hotuna tana adanawa wajeje daban. A hankali yana sassarfa ya taka har inda Nana ke tsaye da manyan idanuwanta irin nashi tana kallon shi, cike da wani irin abu a cikinsu. Kamar tana tsoron ƙarasowa inda yake kar ya ɓace, zai iya karantar shekarun da tayi tana jiran irin wannan ranar cikin idanuwanta. Kallonta yake, bai san lokacin da ya tsuguna kan gwiwowin shi ba. Hannun shi na rawa ya ɗaga shi ya taɓa kuncin Nana, ya ji ko ta gaske ce. Ya ji ba rayuwa bace ke son yin wasa da shi kamar yadda ta saba. Ba wani farantin cike da farin ciki ba ne ƙaddara ke son miƙo mishi sai ya saka hannuwa biyu ya karɓa ta fisge haɗi da mishi gwalo ba. Ɗumi ya ji a hannun shi sosai, ya ɗago ɗayan ya tallabi fuskar Nana. ‘Yan hannuwanta ta sa a kan nashi tana taɓawa. Muryar shi a dishe can ƙasan maƙoshi ya ce mata, "Emre," saboda yanda ya ga tana tsoron taɓa shi. ‘Yan yatsun shi ta kama cikin nata ta dumtse. Wata irin ajiyar zuciya ta saki kamun ta saki yatsan nashi ta kai hannunta kan fuskar shi ta tallaba kamar yadda nashi yake a fuskarta. Rankwafawa ta ta haɗa goshinta da nashi tana kallon shi cikin idanuwa. Fu'ad zai iya rantsewa bai taɓa sanin wata nutsuwa kamar wannan ba. Zai iya rantsewa an halicci zuciyar shi ne kawai don ta buga ta zo da shi wannan lokacin ya tsinci kanshi da ƙaunar wannan yarinya. Zai iya rantsewa babu farin cikin da ya kai na ka ɗora idanuwanka kan halittar da ta fita daga jikinka. Safiya da ke tsaye gefe ta riƙe baki.
Wasu hawaye ne suka zubo mata, abin da take gudu kenan shine yake faruwa a gaban idanuwanta. Tana ganin yanda daga kallo ɗaya Fu'ad ya sace zuciyar Nana kamar yanda ya yi ma tata. Tana tsoron abin da ya faru da ita ya faru da Nana, domin iya wahalar duniya a shekarunta ta gansu. Ba ta son ta haɗa da ciwon zuciyar rashin ƙaunar Fu'ad, don ta fi kowa shaida yanda raɗaɗi da rashin ta suke. Ta fi kowa sanin zafin abin, ta kuma fi kowa sanin ba shi da zuciyar ƙaunar kowa banda kanshi. Nana kuwa ta sha tunanin me yasa za a ce ita ce za ta mutu bayan ga tsofaffi nan, da duk wani hankali nata ta yi tunani ta kasa gane kalar zaɓe na mutuwa. Tsoronta ɗaya kar ta ɗauke ta bata saka M a idonta ba, ko da sau ɗaya ne. Bata san dalilin shi na barin rayuwar mominta ba, ba kuma ta damu ba. Abu ɗaya ne a zuciyarta a yanzun, ƙaunar M wanda ta linka ta da da ganin shi. Sai take jin duk abin da ta rasa ta samu yanzu. Cikon ƙaunar da bata samu ba, bata san lokacin da wata duniyar farin ciki ta ƙwace mata ba. Fu'ad ji yayi zuciyar shi ta buɗe tana maraba da jin sautin dariyar Nana. Bai san dalilin dariyarta ba, amma ta saka shi farin ciki marar misaltuwa. Shi ma bai san lokacin da dariya ta suɓuce masa ba. Sosai dariya suke duka biyun kamar wanda suke cikin wani irin farin ciki. Girgiza kai Safiya take saboda bata san me Fu'ad yake nufi da wannan abin da yake yi ba. Za ta iya komai akan Nana, ciki har da kare ta daga Fu'ad in har zai zama barazana ga farin cikin yarinyar. Duk da yanda zuciyarta ke mata waswasi da kokwanto da yawa, bai hana yanayin su Fu'ad saka zuciyarta wani matsewa ba. Cikin kanta take faɗin, "Dan Allah kar ki min haka, kar ki buɗe min ƙofar da na daɗe da rufewa." A hankali sautin dariyarsu yake ragewa, su ci gaba da kallon juna. Hannu Nana ta sa ta ƙara tallabar fuskar shi, har lokacin goshinta na haɗe da nashi. Muryarta ta saukar daidai kunnen shi, "Na ɗauka ba zan taɓa ganin ka ba." Wani irin iska ya ji tana fita daga zuciyar shi kafin wani irin ɗaci ya ziyarce ta. Janye goshin shi yayi daga na Nana, ya maida kallon shi kan Safiya da ke tsaye ta zuba musu idanuwa. Sannan ya sake kallon Nana. Lokaci ɗaya ya tuno ran da rabon Nana ya gitta, ran da zai tafi da suka haɗa gado da Safiya babu kariya. Wani irin duhu-duhu yake ji na lulluɓe mishi zuciya da ɓacin rai. Shekaru 11 ta ɓoye mishi wannan abin. Ya san ba ta son ganin shi, ta tsane shi. Nana yake kallo sosai, amma ta ɓoye mishi Nana abu ne da ba zai iya yafe mata ba. Kula yayi Nana na yamutsa fuska kamar wadda take cikin wani mawuyacin yanayi. Kallon fuskar ta yake yana manta damuwar komai banda abin da ke sa ta yamutsa fuska haka. "Are you okay?" Ya buƙata cikin taushin muryar da bai taɓa amfani da shi ba ga kowa ba sai ita. Wani irin numfashi take shaƙa da sauri da sauri kamun jini ya fara biyo hancinta, idanuwanta su fara wani irin ƙaƙƙafewa. Ji yayi zuciyar shi na shirin tsayawa. Riƙe ta yayi dam, a rikice ya kalli Safiya da ta ƙaraso inda suke tsaye da gudu tana karɓar Nana daga hannun shi, da ta riga da ta suma tun kamun ƙarasowar Safiya. Girgiza ta Safiya take tana kiran "Nana, Nana" cikin kiɗimewa da tashin hankali. Hannun da Fu'ad ya riƙo yana kallon Safiya a rikice, yana jin zuciyar shi na wani irin dokawa. Me ya same ta? Shiru tai ta ƙyale shi tana dube-dube. A tsawace ya ce, "Damn it, Sophie, magana nake miki. What the fuck is wrong with my daughter?" Kallon shi take tana jin yanda yake ƙure manajin haƙurinta. Akan Nana zai ce zai mata ihu, ashe ma me yake damun ƴar shi? A ƙufle tana ƙara jan Nana jikinta tace, "Da gaske kake? Ka ji me kake faɗi kuwa? ‘Yarka fa kace Fu'ad, anya baka sha wani abu ba?" Daidai shigowar Ansar, ganin su tsugune ya sa shi ƙarasowa da sauri. Basu kula da shi ba, suna watsa ma juna wani irin kallo da ke nuna mintuna kaɗan suka rage su farma juna. Bai ko bi ta kansu ba ya janye Nana daga jikin Safiya yana saɓarta akan kafaɗarsa. "Me kika tsaya yi haka Safiya? For goodness sake, kin manta warning ɗin Dr. Jana ne?" Wani tsaki ya ja. Da gudu Ansar ya fice da Nana. Safiya ta ɗauki mayafinta za ta bi bayan shi, ta ji an riƙo mata riga an fisgo ta. Kallon shi ta yi a fisace, "Ba na son neman rigima, ka bar ni, ‘yata tana buƙata ta." Miƙewa tsaye hannuwan shi kan ƙugu yana kallon Safiya cikin fuska har wani huci yake saboda ɓacin rai. Shekaru 11, komin tsanar da kika yi min za ki iya faɗa min ina da yarinya. Ba ta da lokacin yin wannan rigimar, tana juyawa ya sake shan gabanta. Me ke damunta da wancan mai ƙaton kan ya sani ban sani ba? Haɗe hannayenta ta yi waje ɗaya, muryarta na rawa, idanuwanta cike da hawaye ta ce, "Please and please, ba yanzun ba." Da gudu ta fice daga ɗakin ya bi bayanta. Ansar ya riga ya tafiyar shi, buɗe motar ta yi ta shiga. Fu'ad ya buɗe gefe ya shiga. Ba ta da lokacin tsayawa masifar shi don ta san ita yake ji. Dukan sitiyarin motar ta yi ta buɗe ta fice da gudu.
Ta koma cikin gida tana ɗauko makullin motar. Ta dawo ta tashe ta ta ja ta fita daga gidan. Can ƙasan maƙoshi ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "A karo na uku zan sake tambayar ki me ke damun yarinyata. And ba na son yadda wancan ya ɗauke ta kamar yana da iko a kanta." Hankalinta na kan titi ta ce, "Mintunan ka nawa da bayyana cikin rayuwarmu da har kake tunanin kana da wani muhimmanci a ciki? Ko ka ga alamar na damu da abin da ya yi maka da wanda bai maka ba?" A fusace ya kalle ta, gaba ɗaya ta canza. "Sophie, kar ki ce za ki min rashin kunya, ban ce mun gama maganar nan ba." Shiru tai ta ƙyale shi, ba ta yi fakin ko ina ba sai bakin asibitin. Bata jira Fuad ba ta fice abinta, binta yayi shi ma. Ansar suka samu a waiting area yana tsaye yana ta kai kawo, ya ce ma Sophie, "Dr. Jana ta tafi gida, but Dr. James ke duba ta, ba su ce mun komai ba tukunna." Kallon su Fuad yake, yanda Ansar ke yi zaka rantse shi ne baban Nana. Wani irin karyewa ya ji zuciyar shi na yi, shi ya kamata a ce yana abin da yake ba wannan mai ƙaton kan ba. Duk laifin Safiya ne, ya ɗauka ƙara tabbatar da ta tsane shi zai masa ciwo sosai, sai ya ji bai ji ciwon komai ba kamar yadda yake jin ciwon maye gurbin shi da wannan yayi. Safiya ta cuce shi da ta ɓoye mishi Nana. A hankali ya taka inda suke tsaye suna magana ita da Ansar. Tsakiyarsu ya shiga ya fuskanci Ansar. "Excuse me, in ba za ta iya faɗa maka ba, ni zan faɗa maka. Mun gode sosai da karamcinka da kawo Nana asibiti. Family time yanzu, ko za ka ɗan bamu waje?" Kallon shi Ansar yake, daga yanda ya ji labarin shi bai yi mamakin maganganun shi ba, ba dan shi yake tsaye a nan ba, ba kuma dan Safiya ba. Ƙaunar da yake ma Nana Allah ne kaɗai ya sani, domin shi ya halitta mishi ita. Murmushi ya ma Fuad ya ɗan dafa kafaɗar shi sannan ya kalli Safiya ya ce, "Bari in siyo wannan allurar in dawo." Kasa cewa da shi komai ta yi har ya wuce. Wani kallo ta watsa ma Fuad haɗi da faɗin, "Faɗanka da ni ce, babu ruwan Ansar a ciki." Taɓe baki ya yi. Dr. James Sophie ta hango, da sauri ta ƙarasa wajen shi, Fuad na binta. Kallon Safiya yayi ya ce, "Na ba dad ɗinta ya kawo wata allura, she is stable yanzu, za mu riƙe ta a nan gaskiya." Da sauri Fuad ya ce, "He is not her dad." Da mamaki Dr. James ke kallon Fuad, kamin ya ce wani abu, Safiya ta harare shi ta ce ma doctor ɗin, "Kar ka damu da shi, zan iya shiga in ganta?" Kai ya ɗaga mata ya ce, "Eh, amma banda hayaniya. Na gode sosai." Wucewa yayi yana faɗin, "Call me in an kawo allurar." Ɗakin da aka saba ajiye Nana Safiya ta nufa, juyowa ta yi ta ga Fuad na biye da ita. Tsayawa ta ta lumshe idanuwa ta ware su akan shi. Ba ta buƙatar kowa a kusa da ita sai family ɗinta. Hannu Fuad ya ɗaga mata don in ta ci gaba da magana zai iya kwaɗa mata mari. Zagin da take masa ya ishe shi haka. "Wallahi a shirye nake da in birkita asibitin nan da duk wanda yake son gaya min ba zan iya ganin ƴata ba. Kamar yadda nake a shirye mu hau sama mu faɗo ni da ke akan ɓoye min ita da kika yi. Ki wuce mu je kamin in yi abin da za mu yi da na sani, Sophie." Wani miyau ta haɗiye. Ta san zai iya fiye da abin da ya faɗa. A hankali ta tura ɗakin. Nana na kwance kan gado, jikinta jone da na'urori. Da alamun bacci take. Yanzu da idanuwanta suke a rufe, ramar da ta yi ta sake fitowa sosai. Tsaye Fuad ya yi bakin ƙofar yana kallon ta, kamar ba ita bace ta gama dariya mintunan da suka wuce. Wani irin abu zuciyar shi take mishi. Baya son ta akan gadon nan, baya son ganin ta ko kaɗan, ya fi son ganin ta kamar yadda ya ganta ɗazun. Kamar mai ciwon ƙafafu haka yake takawa har ya ƙarasa bakin gadonta. Zuciyar shi na rawa sosai, tsugunawa ya kama ɗan yatsanta guda ɗaya a hankali saboda ƙarin ruwan da ke jikin hannun. Idanuwan shi ɗauke da wani irin yanayi mai nauyi ya kalli Safiya, abin da ta gani a fuskar shi bata taɓa ganin kalar shi ba iya lokacin da ta san shi. "Please, Sophie." Lumshe idanuwa tayi tana ƙoƙarin mayar da kukan da ke shirin ƙwace mata. Tun ɗazun take daure yanda ganin shi ya karya mata zuciya. Leukemia take da shi. Girgiza kai Fuad yake, yana son ta ce masa bata gaya mishi ƴar shi na ɗauke da kansa ba, bata gaya mishi ya makara ba. "Akwai chemo, Sophie." Hawayen da take tarbewa ne suka zubo. Ta sa hannu ta goge su kamun cikin raunin murya ta ce, "So uku ana mata chemotherapy. Ta roƙe ni saboda ba za ta iya ɗaukar wani ba." Ta ƙarasa maganar wasu hawaye na sake zubo mata. Miƙewa ya fice daga ɗakin, bai damu da ya rufe ƙofar ba. Tafiya kawai yake ba tare da ya san inda yake saka ƙafar shi ba. Baya ganin komai gaban shi sai ciwon da ke shirin raba shi da yarinyar da ko cikakkiyar awa ɗaya bai yi ba da saninta. Mutanen da suke wucewa dai sai dai su kauce masa don baya ganin su. Ansar ne ya gan shi, kafaɗar shi ya dafa yana faɗin, "Lafiya?" Bai ko kalle shi ba ya cire hannun shi daga kafaɗar shi ya wuce. Baya buƙatar kowa, baya buƙatar kowa sai Mamma.
Baya son gaya ma kowa damuwar shi sai Lukman. Baya son kowa ya gaya mishi yayi kuskure sai Hanif. Baya son kowa ya lallashe shi sai Mamma. Wani sama-sama yake jin shi, ƙarar motocin da ke wucewa can yake jin su nesa, saboda abu ɗaya ne ƙwaƙwalwarsa ke iya processing a yanzu, 'yar shi na da kansa. Can sama-sama yake jin kamar muryar Sophie na kiran shi, bai ko bi ta kanta ba saboda bata gaban shi a yanzu. Komai na rayuwar shi a gefen shi yake a ajiye, Nana ce kawai ya riƙe gam tunda ya sauke idanuwan shi a kanta. Da gudu Safiya ta ƙarasa, bata damu da mutanen da ke wurwucewa ba, ta sha gaban shi. Kallon ta yake ya daƙuna fuska alamar bai fahimci me take yi ba. Ba dan na damu ba, Nana ta farka tana tambayar ka. Jin sunan Nana ya sa shi ware idanuwan shi akan ta sosai, a tsorace ya ce, "No, ba zan iya ba, ba zan iya facing ɗinta ba." Kallon shi Safiya take yanda yake girgiza kai yana ɗaga hannuwa. Lokaci ɗaya ta ga girman da Fu'ad ya yi a jikin ne kawai da fuska. Har yanzu zuciyar shi akwai yarinta fal a cikinta. Sosai ta kalle shi. Shi yasa na ce kar ta sake ta saka a zuciyarta don baka da wajenta. Wani abu ya ji tun daga yatsan ƙafar shi ya taso mishi har cikin ƙirji. Safiya na son kule shi ya kula. Bai ce mata komai ba, ya juya yana komawa hanyar asibitin. Ɗan ƙaramin murmushi ta yi ta bi bayan shi har suka shiga cikin asibiti. Yana zuwa bakin ƙofar ɗakin da Nana take, ya riƙe handle ɗin yayi tsaye, gaban shi faɗuwa yake sosai. Nan Safiya ta ƙaraso ta same shi, kallon ta yayi kaman zai yi kuka. Ina jin tsoro, Sophie. Sauke ajiyar zuciya ta tana jin yadda duk inda ta cika da tsanar shi a zuciyarta ya fara gogewa. Sauke idanuwanta ta yi ta ƙarasa ta raɓa gefen shi, ta tura ƙofar ta shiga, ta bar shi a nan tsaye. Kamar mai ciwon wuya ya ɗan zura kai ya leƙa. Nana na zaune kan gado suna hira da Ansar da ke gefenta. Mai ƙaton kan nan bai tafi ba kenan, ya faɗi ƙasa-ƙasa. Shiga yayi ciki, sai lokacin Nana ta gan shi, wani murmushi da ta yi mishi bai san lokacin da mayar mata da martani ba. Ƙarasawa yayi har inda Ansar yake zaune kan kujera, hannuwa ya sa bayan kujerar ya ja ta baya, ji kake wani ƙi. Dariya ce ta kusan kubce ma Safiya ganin yadda Ansar ke ware idanuwa, da alama ya tsorata sosai da jin yadda Fu'ad ya ja shi. Yarinta na cin Fu'ad har yanzu, bata kuma san ranar da zai girma ba. Ko kallon su Fu'ad bai ba, ya zauna gefen gadon Nana. Hannu ya sa yayi kofin fuskarta yana kallonta da murmushi a fuskar shi. Na ɗauka ka tafi, Mom ta ce min kana nan. Na kasa yarda ne kawai, ka yi haƙuri ba ni da lafiya ranar da ka zo. Da sauri ya girgiza mata kai haɗi da faɗin, "Shh, ki shiru Nana, wani abu na miki ciwo ne?" I'm here no. Komai zai tafi daidai. Ni da ke za mu yaƙi ko menene, kina ji na ko? Wani irin tsalle zuciyar Safiya ta yi jin kalmar nan ta ni da ke. Miƙewa ta yi da sauri ta ƙaraso inda Fu'ad yake, cikin idanuwa ta kalle shi, ina son magana da kai, ta buƙata. Wani yatsuna fuska ya yi, ina jin ki. Hanyar waje ta nuna masa da ɗan yatsunta, idanuwanta cike da masifa. Kallon Nana ya ce, yanzu zan dawo. Ya ƙarasa yana miƙewa haɗi da watsa ma Ansar kallon kar ka soma matsowa kusa da ita. Sannan suka fice shi da Safiya. Tana jan ƙofar a hasale ta ce mishi, kar ka sake yi mata alƙawarurruka da babu komai a cikinsu sai ƙarya. Zan iya yin komai akan yarinyata ko da hakan na nufin nesanta ta da kai. Kallon da yake mata zai tsorata duk wanda bai san shi ba kamin ya ce, kin ji me kike faɗa kuwa? Nisanta ta da ni ai kin riga da kin gama, ba zan yafe miki ba in har wani abu ya same ta. Akan me zaki ɓoye min ita? Kallon shi take da mamaki, har yana da bakin tambayar ta dalili kenan. I don't do happily ever after. Daga ran da kika yarda da soyayyata, ya kamata ki san ban yi kalar wanda zai dinga zarya da yara da famfas ba. Ka tuna ko sai na ƙarasa maka? Ta faɗi tana jin wasu hawaye na son zubo mata. Dafe kai yayi. Damn it, Sophie. Za ki riƙe ni akan maganar da na yi shekaru 11. Me kika ɗauka? I'm not gonna accept her. Sophie, me kika sha ne? Kallon fuskar ta yake yanzu kam wannan maganar da yayi ne zai sa ta ɓoye masa yarinyar shi. Ji yake in bai bar ganin ta ba komai zai iya faruwa. Tambaya ɗaya ce a ran shi yanzu da ya ji zai bar mata wajen nan. Zai bar kallonta, yana jin yadda zuciyar shi ke yi kamar ta kama da wuta. Akwai hope? A hankali ta ɗaga mishi kai. Bai jira komai ba ya juya ya shiga ɗakin. Yana shiga Ansar ya miƙe domin ana kiran Magrib. A wajen ya samu Safiya ya ce mata zai wuce gida. Ta yi mishi godiya sosai sannan ta shiga ta samu Fu'ad zaune gefe yana magana da Nana tana ta ƙyalƙyala dariya. Bara in yo sallah in dawo. Miƙewa ya sai da ya watsa ma Safiya hararar da ta zaɓi ta yi biris da ita sannan ya fice. Ajiyar zuciya ta sauke cikin sanyin murya Nana ta ce, Komai ya shiga tsakaninku, yana da kirki sosai Momi. Shiru tai ta ƙyale Nana don wasu maganganun in tana yi hankalinta ya girmi shekarunta. Ita ma alwala ta yau ta dawo ta shimfiɗa ɗan kwalinta ta tashi sallah don ba su ɗauko komai ba a garin sauri. Tun da ya idar da sallah gabaki ɗaya addu'ar shi ta yau babu kowa a cikin ta banda Nana. Allah yake roƙo da ya hukunta duk laifukan shi da wata hanyar ya ba wa Nana lafiya. Yana nan aka yi sallar isha'i sannan ya bar masallacin ya koma asibitin. Nana tana bacci, bai ko kalli Safiya ba balle ta yi tunanin zai ce mata wani abu. A hankali ta ce, "Don Allah ka duba min ita in je gida in dawo." Ba tare da ya kalle ta ba ya amsa da, "Ba sai kin tambaya ba." Bata ce komai ba ta wuce ta tafi. Hannun Nana ya sa cikin nashi ya haɗa kanshi da gadon, zuciyar shi na mishi wani irin nauyi. Tun ran da ya cika shekaru 22 a duniya kamar wata takarda ce ya sa hannu a kai. A duk lokacin da ya yi tunanin ya samu farin ciki sai wani abu ya gitta mishi. Yana nan zaune har Safiya ta dawo, ko sallamar da ta yi bai amsa ba. Kanshi na haɗe da gadon Nana don zaton ta ma bacci yake. Abinci ta zuba ta ɗan ci, a hankali ta ga ya ɗago wani plate ɗin ta samu daban ta zuba mishi haɗi da faɗin, "Ka sauko ka ci abinci." Sai lokacin ya kalle ta, kai ya girgiza mata, tunanin saka ma cikin shi wani abu a halin da yake ciki ma neman saka shi amai yake. Kamar wadda ta yi mishi dole ya ƙara daƙuna fuska ya girgiza kai. "Na ji ka da farko ai." Ta faɗi tana maida abincin cikin wama. Matsalar shi ce ko ya ci ko kar ya ci, ba wai don ta damu ba ne ta bashi. Da ka tafi, dare yana yi. Kallon da ke fassara kin samu taɓin hankali ya ma Safiya ya kau da kai gefe. Ba shi da lokacin asara a kanta yanzu. Kana ji na fa. Rintsa idanuwa yayi alamar ta takura shi sosai sosai kamin ya ce, "Kar ki sake ɓata min rai Sophie. Ba zai mana kyau ba wannan karon, ba dan ke nake zaune a nan ba, saboda yarinya ta ne." Shiru ta ƙyale shi kawai, ya mayar da kanshi jikin gadon ya kwantar, hannun Nana na riƙe da nashi. Bata san ko yayi bacci ba ko bai yi ba, shimfiɗa ta gyara ta kwanta da mayafinta. A karo na farko da bacci ya ɗauke ta in har suna asibiti da Nana. Dan zuciyarta a natse take ta wani fanni da ya bata mamaki. Sai da ta gama haɗa musu breakfast sannan ta dafa ma Umar indomie, ta soya mishi ƙwai, ta sa mishi a wama ɗin shi, ta haɗa komai a basket ta ajiye mishi. Wucewa ta ta shiga wanka ta bar Atika ta shirya mata Umar ɗin. Sanda ta fito Jabir na zaune yana danne-danne da wayar shi. Bata bi ta kan shi ba ta ci gaba da shirin. Gaisuwa ce sun yi ta tun ɗazun. Sai da ta gama shiri tsaf sannan ta ƙarasa inda yake zaune. Fuskar shi ta riƙe cikin hannuwanta ta sumbace shi a gefen fuska haɗi da faɗin, "Ka kula da kanka please." A sanyaye ya ce mata, "Ke ma haka. Ina son ki riƙe wannan." Murmushi ta yi tana wucewa, sai da ta kai ƙofa sannan ta ce, "Allah ya ba da sa'a, ya tabbatar da alkhairi." Kasa jiran amsar Jabir ta yi, ta yi saurin fita ta ja ƙofar. Bakin ƙofar ta tsaya hawaye suna siraro mata, hannu ta sa ta goge su tana karanto duk addu'ar da ta zo mata, sannan ta sa glass ɗinta ta fice. Kitso aka yi mata bayan an wanke kan ba ta son wani ƙananun kitso duk da wadatar gashi da Allah ya yi mata. Guda 12 aka yi mai kyau sosai, ta rasa me ke damun Nawaf yanda ya birkice jiya bata taɓa ganin hakan ba. Duk abin da yake bai taɓa zagin ta ba. Amma yana yin bacci jiya ma ya tashi shikenan kamar mai aljanu haka ya tashi garas. Soke ajiyar zuciya ta ta buɗe post ɗinta ta biya kuɗin wankin kai da kitson da aka yi mata ta fito. Gicci ta gani ta ji zuciyarta ta wani irin dokawa. Tsayawa ta ta rufe idanuwa tana karanto addu'a sannan ta buɗe su ta ci gaba da tafiya. Wannan ba shi ba ne karo na farko da take tunanin ta ga Farhan ba, sai kuma ta zo ta ga tunaninta ne ke wasa da ita. Nuriya wannan karon ba da wasa zuciyarta take ba wajen dokawa, yau abin yayi yawa. Ci gaba ta yi da tafiya. Nuriya ta ji an sake kiranta a karo na biyu. Da sauri ta juya ta ko sauke idanuwanta kan kyakkyawar fuskar Farhan. Girgiza kai take cike da rashin yarda, babu ta yanda za a yi a ce Farhan ne a gabanta. Yanda ya ga tana kallon shi ya tabbatar mishi da cewar bata yarda da shi ba ne. Ta ƙara girma sosai. Nuriya da hawaye a idanuwanta ta dafe haɓa da hannayenta biyu tana kallon shi, muryarta na rawa ta ce, "Yaya Farhan." Sauke ajiyar zuciya yayi yana gaya ma zuciyar shi da auren wani akan Nuriya. Lokaci ɗaya ya fara jero neman gafara wurin Ubangiji. Sauke murya yayi ya ce, "Kina lafiya, baki da matsalar komai dai ko?" Hawayen da take tarbewa ne suka zubo mata. "Yaya Farhan, yaushe ka dawo? Yaushe ka dawo ni ban sani ba." Da wani yanayi a zuciyar shi mai nauyi da yake ƙoƙarin dannewa ya ce, "Wata na 7 da dawowa. An ce min kin yi aure shi yasa ban neme ki ba, baki da matsala dai ko?" Ya ƙarasa tambayar da wani damuwa sosai a muryar shi na son jin ko tana lafiya.
Kai take ɗaga mishi alamar eh. Lokaci ɗaya ta ga ya sauke ajiyar zuciya kamar wanda aka sauke ma wani nauyi mai girma. Ki zauna cikin farin ciki shine kawai burina. Bai kamata mu tsaya a nan ba. Na ganki ne ba zan iya jure ƙin miki magana ba. Ta kasa cewa komai banda hawayen da take wani na bin wani. Ganin Farhan ya mata daɗi don tana yawan tunanin ko yana raye ko akasin haka. Murmushi ta yi mishi, ta sa hannu tana goge fuskarta, kamar an ce idon shi ya kai kan gefen fuskarta da har lokacin hannayen Nawaf na kwance ruɗu-ruɗu a wajen. Ga wani jini da yake kwance a saman goshinta. Cike da tashin hankali Farhan ya ce, "Dukan ki yayi Nuri?" Cikin hanzari ta girgiza kai. Ƙarshen abin da za ta so shine Nawaf ya maji ta ga Farhan. Idanuwa a ƙanƙanshe Farhan ya ce, "Ki faɗa min idan yana dukan ki. Kar ki ji tsoron komai." Kai ta sake girgiza masa, idanuwanta cike da hawaye, dubawa yake gefe da gefe ya hango wani kanti. "Ki jira ni a nan, ina zuwa." Da gudu ya ƙarasa wajen shagon ya siyo biro da littafi, ya yagi takarda ya rubuta mata namba ɗin wayar shi sannan ya dawo. Miƙa mata yayi ta karɓa, ya kalle ta sosai cikin fuska ya ce, "Ban damu da ko ɗan waye ba, ko waye shi, in ya taɓa ki, ki kira ni." Mai sauraro, a nan za mu dakata, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu.
So ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.